A daidai lokacin da ake fargabar mayar da hannun agogo baya a ƙoƙarin daƙile matsalar tsaro a arewacin Najeriya, da yawa jama'a sun ɗiga alamar tambaya kan me yasa ake ta gaba kwan baya. A tsakanin watan Maris zuwa watan Afrilu an dai fuskanci hare-hare da dama a yankin arewa maso gabashin Najeriya, waɗanda ake zargin tsagin ƙungiyar Boko Haram na ISWAP ne suke kaiwa, wanda ciki kuwa har da waɗanda aka kai sansanin sojoji da ke yankin. Wannan dai ya sa masana ke ganin lamarin na ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ya kamata a ce gwamnatoci su ɗauki matakin daƙile al'amarin ma baki ɗaya. Haka kuma masana suna ganin raba hankalin sojojin da ake yi wajen yaƙi da 'yan ƙungiyoyin mabambanta na ɗaya daga cikin abin da ke kawo musu kwan gaba kwan baya. Tun farkon mulkin shugaba Tinubu, jama'a da dama na ganin cewa gwamnatin ta sanar da samun nasara kan 'yan bindiga tare da bayyana sunayen waɗanda suka kashe daga cikin manyan 'yan bindigan a baya, wanda hakan ke nuna tamkar wata nasara ce ta musamman da gwamnatin ta Tinubu ta samu, duk da cewa dai wasu na ganin cewa akwai sauran rina a kaba. A wata mukala wadda mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro Nuhu Ribadu ya fitar, ya bayyana cewa sama da 'yan bindiga 11,250 aka kashe a yayin mulkin Tinubu. A watan Disamba na shekarar 2023 ne jami'an sojin Najeriya suka kashe fitaccen ɗan bindigar Ali Kacalla. Ali Kacalla dai, wanda ake kira da Ali Kawaje, fitaccen ɗan bindiga ne da ke da alaƙa da Boko Haram, wanda ya suna wajen addabar mutanen yankin Kuyambana da ke Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar Maru can a jihar Zamfara. Haka kuma yana shiga wasu yankunan jihar Kaduna da Neja da kuma jihar Kebbi har ma da jihar Nasarawa. Sannan shi ne ya taɓa ɓaro jirgin saman sojojin Najeriya a jihar Zamfara a shekarar 2021. Tun farko dai a watan Nuwamban shekarar 2022, rundunar tsaron Najeriya ta sanar da sunan wasu manyan 'yan bindiga da ake nema ruwa a jallo, cikinsu kuwa sun haɗar da shi Ali Kacallan, kafin daga bisani a samu nasarar kashe shi. Mutum na gaba kuwa shine Boderi Isiyaku. A watan Fabrairun shekarar 2023 ne sojojin Najeriya suka sanar da kashe ɗan bindigar Boderi Ishaku. Kwamishinan tsaro da harkokin gida na jihar Kaduna na wancan lokaci, Samuel Aruwan, ne ya sanar da labarin kashe ɗan bindigar, inda ya ce an kashe shi ne bayan musayar wuta tsakaninsa da sojoji a yankin Bada da kuma Ruwaya da ke karamar hukumar Cikun da kuma Igabi. Ishaku Boderi ɗan bindiga ne da ya kitsa garkuwa da ɗalibai 39 daga kwalejin gwamnatin tarayya ta koyon aikin gona a Kaduna, kuma sojoji sun samu nasarar hallaka shi ne a watan Agustan shekarar 2024. Haka kuma Boderi ne ya kitsa kai hari a cikin kwalejin horar da hafsan sojojin Najeriya wato NDA, gami kuma da sace ɗaliban jami'ar Greenfield da ke jihar ta Kaduna. Mutum na gaba kuwa sai Halilu Sububu. A watan Satumba na shekarar 2024, jami'an sojin Najeriya suka kashe ƙasar gumin ɗan bindigar Halilu Sububu, Halilu Buzu, suka kashe ɗan bindigar Halilu Buzu, wanda aka fi sani da Halilu Sububu, wanda ɗan asalin jihar Neja ne, bayan dogon lokacin da sojojin ƙasar nan suka ɗauka suna neman sa ruwa a jallo, bayan kuma da suka ayyana shi da cewa ɗan ta'adda ne. Sojojin dai sun samu nasarar kashe shi ne bayan ɗauki ba daɗin da aka yi tsakanin su da gungun 'yan bindigar da kuma sojojin a kwanar Dogon Ƙarfe zuwa Mayanci da ke ƙaramar hukumar Zurmi da kuma yankin Anka can a jihar ta Zamfara. Ana dai kiransa da Halilu Buzu ne da kuma Halilu Sububu ko kuma Kacalla Halilu Tubali. Shi ne dai shugaban 'yan fashin dajin da ke arewa maso yamma baki ɗaya, waɗanda ke kitsa satar jama'a, sannan ya yi fice wajen fataucin manyan makamai da kuma haƙar ma'adanai da safarar su zuwa ƙasashen waje. Mutum na gaba kuwa mai lakabin Dangote. A watan Afrilu na shekarar 2024 ne shi ma fitaccen ɗan bindigar Dangote ya cimma lokaci a jihar Katsina. Fitaccen ɗan bindigar dai ya mutu ne bayan musayar wuta da ya yi da 'yan dabar fitaccen ɗan bindigar nan shi ma Kacalla ɗan ƙarami, wanda aka fi sani da Gwaska, bayan rikici ya ɓarke a tsakaninsu a jihar ta Katsina. Dangote dai mai garkuwa da mutane ya fi yin fice ne a yankunan da ke tsakanin jihohin Katsina da kuma Zamfara kafin rikicin na cikin gida ya sanadiyar mutuwarsa. Mutum na gaba kuwa sai Isu Yalo. A watan Maris na shekarar 2025 ne jami'an tsaron Najeriya suka sanar da kashe fitaccen ɗan bindigar Kacalla Isu Yalo. Isu Yalo dai ya yi fice ne wajen garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa a yankunan jihar Zamfara da wasu yankunan jihar Katsina. Rahotanni dai sun nuna cewa shi ma dai an kashe shi ne a sanadiyar rikicin cikin gida da ya faru, wanda ya daɗe yana faruwa tsakanin dabar Isuhu da kuma wasu ɓangarorin da dama. Ɗan Isuhu dai ƙani ne ga Ado Aleru, suna takun saƙa da rikice-rikice a tsakaninsu da wasu ɓangarori da dama.
Ɗan Isuhu dai ya yi fice ne wajen harkokinsa a yankunan Tsafe da kuma Ɗan Sadau da ke jihar ta Zamfara. Yana cikin manyan 'yan bindigar da ke kai miyagun hare-hare, musamman ma tsakanin ƙananun hukumomin Tsafe da Gusau da kuma Zamfara. Sannan kuma galibi yankunan kudancin Katsina, tsakanin hukumomin Faskari, Funtuwa, Malumfashi da kuma Bakori. Sai kuma wani yanki na Ɗanja, duk shine yake da iko da su, domin kuwa duk irin hare-haren da ake yi a yankunan, ko dai shi ya kitsa su ko kuma shi ya kai su da kansa tare da yaransa. Mutum na gaba kuwa da ake wa lakabi da Damuna. A watan Maris na shekarar 2024 ne jami'an tsaron Najeriya suka sanar da samun nasarar kashe ɗan bindigar Damuna. Damuna dai ya yi fice wajen garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa a yankunan arewa maso yammaci da kuma arewa maso gabashin Najeriya. An kuma tabbatar da kashe shi ne bayan shekara. An dai tabbatar da kashe shi ne bayan shekara da aka fara kuskuren sanar da kashe shi a rikicinsa a tsakaninsa da ɗan bindigar nan kuma gawartacce, wato Dogo Gide. Ya mutu a sanadiyar raunukan da ya je a sanadiyar harbinsa da sojojin Najeriya suka yi bayan sun yi musayar wuta a jihar ta Zamfara. Sai dai wani al'amari da har da ya zuwa yanzu ake da yaƙinin cewa rikice-rikice na cikin gida tsakanin mabambantan 'yan bindigar na ci gaba da faruwa, wanda kuma hakan a wasu lokuta da dama kan yi sanadiyar mutuwar 'yan bindigar a tsakaninsu. Har ma dai aka rawaito cewa da yawa daga cikin waɗannan 'yan bindiga da aka hallaka, kowannensu yana da yara masu tarin yawa. Kacalla ɗan ɓalere da ya dabarsa na Sabon Mashekari da ke ƙauyen Balauna a ƙaramar hukumar Shinkafin jihar ta Zamfara, yayin da shi kuwa Kacalla Dogo Kwaɗi dabarsa na kusa da ƙaramar hukumar Isa, can dai a jihar ta Zamfara. Lawali Dodo shi kuwa dabarsa na ƙauyen Filinga da ke ƙaramar hukumar Shinkafi, duka dai a jihar ta Zamfara. Kacalla na Guru kuwa dabarsa na can a Filingan na ƙaramar hukumar Shinkafin jihar Zamfaran dai shi ma har wa yau. Kacalla ɗan Babirki kuwa dabarsa na can a Fankama na ƙauyen Rudanu na ƙaramar hukumar Maradun a jihar ta Zamfaran. Shi kuwa Kacalla Hana Zuwa dabarsa na can a Jajjaye a yankin Tubali a ƙaramar hukumar Shinkafin shi ma a jihar ta Zamfara. Shi kuwa Kacalla Adamu dabarsa na can ƙaramar hukumar Maradun a jihar ta Zamfaran dai har wa yau. Wani lamari da ake ganin akwai babban aiki akan hukumomin Najeriya, domin dai dole ne su miƙe tsaye da nufin kawo ƙarshen al'amarin baki ɗaya.
Ok, salamu alaikum, barka da rana, Malam Usman. So, abin da ya faru da Malam Jabir dai, Malam Jabir mutum ne da yake fita wajen aikin shi nan daga gida zuwa 'Yan Kaba, can wajen 'Yan Kaba Rumbu Limited Company na tabarma, a nan yake aiki. So, yana aiki a kamfanin tabarma ƙarfe 6, wannan ƙarfe 5 yake tashi da rabi, yawancin lokuta dai yana zuwa gida at least zuwa ƙarfe 6:30, wataran 6 kuma gab da magariba dai haka. So, jiya Asabar yana zuwa aiki, ranar da baya zuwa aiki a sati Lahadi ce. So jiya ya fita aikin shi ranar Asabar kenan, ya je aiki, so har dare bai dawo ba. Muna sa ran ganin shi lokacin da yake dawowa, amma bai samu shigowa ba har wajen ƙarfe 10 na dare. So muna kiran wayan shi a lokacin, tunda kaga mutum ne ba yaro ba, za a ce saurayi, aka iya tunanin wani wajen ya biya, tunda zai iya yiwuwa ya biya wani wajen. So ashe ya faru da tsautsayi ne a hanya, hanyar shi na dawowa daga 'Yan Kaba nan wajejen ƙofan kudu za a ce kenan, wajen gidan sarki. So ya dawo ya haɗu da ibtila'in masu ƙwacen waya. Mu mun san haka ne ta sanadiyan da muka tafi neman shi, tunda mun ga ba mutum ne mai shaye-shaye ba, bare a ce wani ibtila'in ne ya samu yana shaye-shaye ya je 'yan sanda sun kama shi. So sai muka yanke hukuncin ya kamata, tunda 10 ta yi bai dawo ba, mu tafi can asibiti emergency mu duba. Za ki iya fara magana.
Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dai a matsayina na mahaifiyarsa, ba abin da zan ce da Allah sai dai godiya saboda wannan mutuwar shahada da ya yi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Su kuma waɗanda suka aikata wannan abu, Ubangiji Allah ya shiryar da su, su gane daidai, su daina aikata irin wannan aiki. Kuma ba za su shiryu ba, Ubangiji Allah ya mana maganin su. Muna alhini sosai saboda mutum ne mai matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Sun raba shi da rayuwarsa.
Haka dai Allah ya ƙaddara masa, su ne ajalinsa. Mun gode Allah. Allah ya ji kansa, ya gafarta masa. Na gode.
Da muka ga 10 ta yi bai dawo ba, sai muka yanke shawarar mu je asibiti mu duba shi, mu ga ko accident yayi ya fita daga hayyacin shi yadda ba za a iya yi magana ba, tunda muna ta kiran wayan shi call forwarding. So kuma ba mutum ne mai sa wayan shi a call forwarding ɗin nan ba. Tunda muka ji wayan shi a call forwarding, shi ma abu ne na alaman tambayan cewa wannan tabbas akwai matsala. Abin da ya tsorata mu tun a lokacin, kuma mun san inda ya san zai daɗe zai kira gida ya gaya. To kawai muka yanke shawarar mu tafi can asibiti mu duba shi. Nan muka je muka duba shi, muka fara duba shi wajen emergency na asibitin Murtala. Muka duba, muna tambayan haka clinic wanda suke kula da abin nan wayanda aka kawo patient, muna tambayan shi ko an kawo sababbin fuska haka a yau ɗin nan, yake ce mana a'a, ba a kawo ba. So har mun juyo za mu tafi ma, sai wani yake gaya mana cewa eh, shi ma dai abin nan yana cikin clinic masu kula da mutane. Sai yake cewa eh, an kawo gawa guda biyu, amma ɗaya ƴan uwan shi sun ɗauke shi, saura guda ɗaya mu duba ko shi ne wanda muke nema. So inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi buɗa wanda muke yi muka ga shine Malam Jabiru a kwance, ya riga rai ya yi halinsa, ya haɗu da sharrin masu ƙwacen waya, sun buga mai ɗan buda a cikin shi wajen wuri biyar, sun caccaka mai, ga yanka a cinya, ga yanka a hannun shi, an yanke shi, rai ya yi halin shi. Wallahi abin da ya faru kenan. So sai muka yi ƙoƙarin yadda za mu karɓi gawan shi, shine aka ce mana sai mun je nan division ɗin, wannan division ɗin, wannan Mandawari division ɗin nan, sai mun je nan mun taho da 'yan sandan da za su yi claiming ɗin gawan nashi, a zuwa reporting, a rubuta abin da za a rubuta, a bamu gawan shi. So haka dai muka je nan, nan ma dai muka yi abin da za mu yi. Daga nan suka ce mana sai mun je wannan division ɗin Gwale, case ɗin yana hannun Gwale. Gwalen ma dai mun je, so nan ma dai suka ce mana mu dawo nan division ɗin Mandawari, a nan case ɗin yake. So muka dawo, ashe su 'yan sandan ma lokacin da muka dawo, 'yan sandan tunda suna operation ɗinsu, su ma tattara mutanen da suke samu matsala a wannan rikicin na Kilisa, a wannan rikicin na Kilisa. To shine shi ma ashe sun same shi a ciki. So shine ba wani waya da za a same shi ko wani information dai, sai wannan ID card ɗin nashi. Shine suka tafi can rumbu, wannan suka tafi rumbu, wannan rumbu can limited ɗin kamfanin tabarman da yake aiki, da ID card ɗin nashi suka je, suka taho da chief security da manager, suka taho da shi. To sai muka zo muka same su a nan ana maganan ma. So sai muka taho tare da su gaba ɗaya muka tafi asibitin, muka je muka yi abin da zamu, aka karɓe shi. Da aka karɓe shi daga nan sai muka tafi muka ajiye shi a Aminu Kano Mutuware, a cikin mutuware muka ajiye shi a nan. Sai da safe muka ɗauko shi, aka zo aka masa ta'aziyya, aka wannan, aka ma wanka, aka binne shi. So abin da abin takaici, abu ne na alhini, gwarzo, jarumi, masanin Alkur'ani, masanin kwamfuta, kwana ya ƙare a hannun wasu gama gari, wanda muna fatan Allah ya dammara su, Allah ya ɗau mataki a kansu cikin gaggawa. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru game da Malam Jabir. Salamu alaikum. To da farko Malam Ibrahim, kana magana da Ibrahim Lawan Abdullahi, abokin wannan ƙanin Malam Jabir da ya rasa ran shi a hannun 'yan ta'adda, ko kuma in ce masu ƙwacen waya za a iya kira su.